Jama'a, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanun labaran. Hukumar kula da jiragen ƙasa a Najeriya ta dakatar da zirga-zirgar jiragen bayan hare-haren bam da aka kai wa wasu jiragen ta biyu a kan hanyar Kaduna zuwa Abuja. Kotu ta ci gaba da sauraron karar da ake yi akan Nnamdi Kanu, jagoran ƙungiyar IPOB a kudancin Najeriya. Wani rahoto da ma'aikatar tsaro a Kaduna ta tattara ya nuna cewar mutane 888 aka kashe a sakamakon hare-haren 'yan bindiga cikin watanni 9. 'Yan sanda a Kano sun kama wasu mutane da ake zargi da kaiwa 'yan bindiga man fetur a jihar Katsina. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Alhamis 14 ga watan Rabiu Awwal shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan Oktoba shekara ta 2021 miladiya. Ga cikakkun labaran. Wata babbar kotu a Abuja ta ki amincewa da buƙatar lauyoyin jagoran ƙungiyar IPOB Nnamdi Kanu na bayar da damar kai shi gidan yari maimakon ci gaba da tsare shi a wajen jami'an tsaron DSS. Kotun ta ki amincewa da buƙatar haka ne yayin da aka ci gaba da zaman sauraron ƙarar wanda aka yi a yau a Abuja. Kotun ta ci gaba da sauraron ƙarar da aka kai jagoran ƙungiyar IPOB wanda ake zargi da aikata ta'addanci, wanda hakan ya yi sanadiyar rasa rayuwar mutane da dama musamman a yankin kudu maso gabashin Najeriya. Yayin da aka kai shi kotu, an tsaurara matakan tsaro tare da hana 'yan jarida ɗaukar hotonsa. Kotun ta sake saka ranar 10 ga watan Nuwamba a matsayin ranar da za a ci gaba da shari'ar. Gwamnatin tarayya ce dai ta yi zargin Nnamdi Kanu bisa laifuka daban-daban, ciki har da goyon bayan ta'addanci da aka zargi 'yan ta'addan IPOB na kaiwa wasu yankuna a kudancin ƙasar. Tun a baya aka zargi ƙungiyar IPOB da kitsa hare-hare na ta'addanci wanda har ta kai hukumar 'yan sanda ta kira su da 'yan ta'adda. Gwamnatin Kaduna ta ce a rahoton da ta tattara daga watan Janairu na shekarar da muke ciki zuwa watan da ya gabata, an samu hare-haren 'yan bindiga wanda ya yi sanadiyar rasa rayukan mutane 888 a jihar. Sannan an sace mutane 2,553 yayin da aka jikkata mutane 720. Kwamishinan tsaro a jihar Samuel Aruwan ne ya bayyana hakan a yayin da yake gabatarwa gwamnan jihar rahoton abin da ke faruwa a jihar a sanadin hare-haren da ake kaiwa wanda 'yan bindiga suke kaiwa. An gabatar da rahoton yayin wani taron masu ruwa da tsaki da ya gudana a jihar, wanda ya ƙunshi manyan jami'an tsaro da sarakunan gargajiya. An bayyana wa wasu ƙananan hukumomi da abin ya shafa a wato wanda ya fi shafa a watanni ukun kusa da na ƙarshen shekara, wanda aka ce an kashe mutane masu yawa a cikinsu. Rahoton ya nuna yadda aka sace shanu masu tarin yawa a Kaduna, wanda aka tabbatar da cewar akwai fiye da dabbobi 12,000 da aka kore a jihar cikin watanni 9. A yayin taron, Gwamna Nasiru El Rufa'i ya buƙaci gwamnatin tarayya ta samar da 'yan sa kai 1,000 daga kowace ƙaramar hukuma da ke jihohin Najeriya. Gwamnan ya ce hakan zai taimaka wajen rage aukuwar ta'addancin da ake fuskanta a ƙasar. Wani jirgin ƙasa ya taka abin fashewa a yayin tafiyarsa daga Kaduna zuwa Abuja. Jirgin ya taka abin fashewar ne yayin da yake kan hanyar Abuja a ranar Laraba da yamma. Tsohon sanata a Kaduna Shehu Sani ya wallafa hakan a shafinsa na Twitter cewar an buɗe wa jirgin wuta bayan ya taka nakiyar, sai dai Allah ya tseratar da su. Haka kuma an sake kai wani harin tare da saka abin fashewa a kan hanyar wani jirgin wanda ya taso daga Abuja zuwa Kaduna a yau Alhamis. Sanatan ya ce titin jirgin ya lalace a daidai wurin da aka saka abin fashewar. Wannan ne hari mafi tsauri da aka kai tun lokacin da aka fara jigilar mutane daga Kaduna zuwa Abuja a cikin jirgin ƙasa. 'Yan bindiga na sake dabarun kai hare-hare a daidai lokacin da ake ɗaukar matakin daƙile su a jihohi daban-daban, musamman jihohin arewaci.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako a kan lamba 08096399266. Za ku iya ba mu labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako a kan lamba 08096399266, ko ku bibiyi dukkanin shafukan sadarwar zamani namu kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya. Ko ku karanta labaran ma yanar gizo matashiya.com. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan sako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masauda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano,
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa,
ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To madalla, barkanmu da dawowa. Hukumar kula da jiragen ƙasa a Najeriya NRC ta dakatar da zirga-zirgar jiragen ƙasa a faɗin Najeriya. Hakan ya biyo bayan wasu hare-haren da aka kai ta hanyar saka abubuwan fashewa a hanyar jiragen ƙasa da ya tashi daga Kaduna zuwa Abuja. An kai harin farko a yammacin Laraba, yayin da aka kai hari na biyu a ranar Alhamis da safe. Bayan abin fashewar ya fashe, an buɗewa jirgin wuta. Hukumar ta sanar da dakatar da zirga-zirgar jiragen ƙasa kuma bata bayyana lokacin da za ta ci gaba da jigilar mutane ba. An mayar da hankali zuwa jiragen ƙasa, musamman masu zuwa Abuja daga Kaduna, a sanadin matsin hare-hare wanda 'yan bindiga suka kaiwa a babbar hanyar mota a shekarun baya. A makon da muke ciki, hukumar jiragen ƙasa ta ce za a taƙaita zirga-zirgar jiragen ƙasan daga Kaduna zuwa Abuja na wasu kwanaki. Ɗaruruwan mata tare da ƙananan yara sun tsare babbar hanyar Gusau zuwa Kaduna domin nuna damuwarsu a bisa har-haren da ake kai musu a yankunansu. Matan masu yawa sun yi zaman daɓaro a hanyar Tsafe, titin da ke kaiwa mutane zuwa Kaduna da Sokoto da sauran jihohin arewacin Najeriya. Mutane sun fita zanga-zangar ne domin nuna damuwa a bisa halin da suke ciki, wanda suka ce 'yan bindiga na shiga ƙauyukansu su yi musu fyaɗe, sannan su sace musu kayan abinci da dabbobinsu. Wasu da suka zanta da 'yan jarida sun bayyana cewar sun karya, wato sun karaya akan batun yaƙi da 'yan bindiga wanda gwamnati take yi. A don haka suka fito domin nuna wa duniya cewar suna cikin wani hali domin a samar musu mafita. Suka ƙara da cewa 'yan bindigan na shiga ƙauyukansu a ƙaramar hukumar Tsafe da ƙauyukan da ke makwabtaka da su, sannan su yi wa matan ciki fyaɗe, kuma babu wani mataki da gwamnati ke ɗauka a kai. Mutanen sun nuna takaicinsu tare da hana ababen hawa wucewa domin ganin gwamnati ta duba halin da suke ciki, ko za su iya ko a iya fitar da su daga ciki. Jihar Katsina na daga cikin jihohin da ake fuskantar hare-haren 'yan bindiga duk da matakan da gwamnati ke cewa tana ɗauka don daƙile ayyukansu.
Rundunar 'yan sanda a Kano sun kama wasu mutane ɗauke da man fetur a cikin jarka. An kama mutanen da ake zargin su za su kai wa 'yan bindiga man fetur ɗin ne a jihar Katsina. Rundunar ta ce ta samu nasarar kama mutanen bayan wani bincike da suka gudanar, yayin da mutanen suka kunshe jarkokin man fetur ɗin a cikin buhun siga. An gano jarkokin na ɗauke da man fetur bayan da aka binciki wata mota ƙirar J5 wadda aka zuba kayan abinci a cikinta. Wani daga cikin waɗanda aka kama mai suna Musbahu ya bayyana cewar a baya ya zo Kano daga Katsina domin siyan man fetur har ya kai wa 'yan bindigan a Jibiya. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Sama'ila Shu'aibu ya buƙaci al'ummar jihar Kano da su ci gaba da bayar da haɗin kai wajen bayar da bayanai akan duk wani motsi wanda suke da shakku a kansa. Haka kuma rundunar za ta ci gaba da aiki tuƙuru domin ci gaba da aikin tsare rayuka, lafiya da kuma dukiyoyin al'umma. Duka-duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, Khadija Ahmad, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.